Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Queen Maimun ta shiga rikicin tsiraicin Best Choice na Sadiya Haruna da G-Fresh. Murja ta fara mai da zazzafan martani wa Hassan Makeup. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Queen Maimun fa ta tsunduma tsundum cikin rikicin tsiraicin da aka fito da shi na Sadiya Haruna, wanda bijinta shine a cikin wannan faifan bidiyo. Lalle wannan baɗara da ya faru, mutane sun yi alaware da shi, kana kuma abubuwan da suke faruwa kwata-kwata ba a ji daɗin su ba. Irin abubuwan da suke faruwa shine abun da babu daɗin ji, saboda irin yadda ake ganin cewa Sadiya Haruna ta kama kanta yanzu ba ta abubuwan da bai dace ba. To sai dai kuma ita Queen Maimun da ta fito bainan nasi ta yi wa Sadiya Haruna kaca-kaca, ta bayyana cewa addu'an da Sadiya Haruna ce ta yi na Allah ya tsine wasu G-Fresh a harami shine abun da ya yi backfiring, wato ya koma mata kenan. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayyuhal ikhwana. Ina ce wani bayani ne. Yau kun gani da tabaran rashin mutunci. Allah ya kawo mu wai garin da ba a sallah. An daɗe ana min abu ban taɓa ba da amsa ba. Sayyadan yan iska da ba zan ce Sayyada Sadiya ba. Kin gama iskancin ki da fasikancin ki, ko da yake mu ma din ba shiryayyu ba ne, dan ba mu taɓa cewa mu na Allah ba ne. Me wannan bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Haka ba wurin wasan makaho ba ne. Ka'aba ta fi ƙarfin uwarka bare ubanka. Ka je Ka'aba ka yi ma mutane munanan addu'a, kuma akwai wa'inda ka san ka zalunce su. Wai ku a dole wai ku zo ku nuna wa duniya wai ko kun zagi mutum, ko abin da ya samu wannan dan Jos ɗin Hassan bai ishe ki ishara ba, sai gashi yau duka duka da yi musu munanan addu'o'in nan bai kai kwana 10 ba. Ai Allah ba azzalumin bawa ba ne, shi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'ala bainakum muharrama wala tazlimu. Kin daɗe kina shiga gona ta, ban taba tanka ki ba. Kowa ya sani a platform ɗin nan ban taɓa yin samun matsala da ke ba, amma kika zo kika shiga kika yi ruwa kika yi tsaki da ke ake ci mun mutunci. To ban taɓa murna da fitowar tsiraicin wani ba. Yau sai ga 'ya'yan gwaiban mijinki, 'ya'yan rakwaca bakin kirin sun fito, zarmaluli da dogo da ƙanana, mun ga baki uku yau. Bidiyo ba kyan gani, abu bakin kirin. Dole ki ce zarmalulin Garba ya miki kaɗan, abu haccin ya masha Allah alaiki, ai dole. To Best Choice dai yayi leaking. Ba na murna da leaking, ba na murna da leaking ɗin kowa. Na tsani musamman masu tona wa ɗan uwansu asiri, masu tozarta mutane. Amma na rantse da Allah na yi murna da abin ya faɗo kanki, amma fa ya bani tausayi saboda shi bawan Allah nan ba ruwan shi, hau ɗinki ne da hawa'i ya faɗa mishi, kuma shi yana da kuskure, ya aure ki, me kun ya killace ki a matsayin mata, ya nuna shi miji ne, amma sai ya bar ki kara zube kike tantal batete. Wai dan a ce kin je Saudiya, ko kun zata Allah abokin wasan ku ne? Duk shegi yadda ta je Ka'aba ba a zalunce ta ba, ta yi muguwa addu'a, addu'a fa huwa raddun, tana ajiye kyamara Allah zai raddo mata. To gashi nan Allah ya nuna miki, mun ga zarmalulu, mun ga 'ya'yan gwalake ga sunan ragajan, mun gan su ba kyan gani. To Allah dai ya kyauta ya kiyaye gaba, Allah ya tsare yan baya. Ubangiji, duk mai neman tona ma wani asiri, Allah ka bankaɗa nashi, ka tona shi, tarwaɗa shi a duniya. Babiyana da Dilola an ko me ma zan ce da sauransu. To kun gani, musamman G Fresh Al'amin, Allah ya nuna maka sakayya cikin gaggawa. Shi addu'a harami, in gaya maka da kayi ne kafin ka sauke. Kuna ganin in mutum ya ce ka zalunce ni, ya je ɗakin Ka'aba, ai babu wani ɗaki kamar shi. To kun mai da ɗakin Ka'aba, kai ka zalunce abokin wasan ka, kai ka zalunci mutum, sannan wai ka je ka kai shi Ka'aba, wai saboda ka raina ma mutane wayo. To Ubangiji sa'an ku ne. To ga 'ya'yan rakwacan dai, ga sunan rakwacan bakin irin. Allah ya sa mu dace. Yanzu za mu dinga kallon ki hoto dan abin da kike takama da shi duk mun gani. Allah ya kyauta. Best Choice, Allah ya kiyaye gaba, sai a tare gaba. Na so a ce akan ki musibar ta fada. Tun da kike min bidiyo ban taba baki ansa ba sai yau. In dai ni na zalunce ki, Allah ya saka miki, ba ma ke kadai ba, duk wanda na zalunta Allah ya bi mishi haƙƙin shi, duk a cikin masu cin mutuncin nan. Ai gashi nan dama shi alhaki kwaikwayo ne, sayyadan yan iska.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya ta fara mai da zafafan martani wa Hassan Makeup a halin yanzu. Murja Ibrahim Kunya dai ta bayyana cewa Lalle har yanzu tana nan akan bakata na yaƙi da Hassan Makeup. Wani faifan bidiyo ta haɗa da ita da abokin aikinta inda suke yin bidiyo kamar wani ɗan daudu, inda abubuwan da suke yi shine suna zagin ɗan daudu a fakaice, wanda ita Murja Ibrahim ɗin ita ne ta ɗau nauyin shirin. Lalle Murja Ibrahim a wannan faifan bidiyo an ga ta sa ɗan uwanta abokin aikinta ya shiga mata, inda take ta kutuntuma masa na maguzawa, take zagin sa akan cewa baya kyautawa abubuwan da yake mata da sauransu. Lalle wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin kuwa abubuwan kwata-kwata babu daɗin ji kuma babu daɗin gani. Irin yadda ake ta faɗa a TikTok da Hassan Makeup. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ɗan daudu masu haukan banza, ni ba ruwa da ɗan daudu ya ga men ce take renin a gari kowa ya sanya. A wa nake gani yawa yar bodin? Sai ga ki nan mai shari a yanzu ai kwale
Mun kina nan kina duniya?
Wallahi ina Ya bakin ciki, ya hasada.
Lagos.
A ya hasada da bakin Ko kin gani kika kare?
A kin ci Shagamu, kin ci kasuwa.
Ki matso ga mota nan.
Na matso.
Yar iska. Ai ke ce mahasadiya, ni ba na bakin ciki da ke, billahi lazi.
A'a wallahi ki ba gani ina kafe mutane. Tsaya, ki ba gani ina kafe mutane a social media ina zagi su. Ni ma yi min ake yi, shi yasa nake yi. In ban yi haka ba ai ba zan ci gaba ba.
Ba ki amsa sha ki ya gari kin ga da kika zo mai anya ba ki ci ba ko ƴan bodin.
A'a wallahi ki dube ni kan lafiya ta kalau, wallahi garau nake. Har yau ina tashe kuma ina lokaci ba zan yi ban ba. A'a, da me kika fi ni? Me za ki nuna mun? A'a, me za ki nuna mun?
Up and down, look at you like up and down, komai ya kare ya tsiyaye.
A haka.
Malamai sun cinye.
Ewe,
A suna ya ki dawowa.
a haka nake da ka in ba da ruwa.
An yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka.
Karuwa sai da ɗan daudu.
Billahi lazi yau ɗan daudu irin kiyin watacce, mutsiyaci, wulakantacce, galabaitacce, duk ka galabaita.
Ba komai, ina business ne.
Gida, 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 gida wajen business na haka?
Ina business.
Kowanne.
No, wasan matsa guri ina da maganin ruwa na matsa guri.
Billahi lazi baki da abin da kike da shi saboda
Wallahi ina da magani, ina shaƙa haukace, ina da shaƙa haukace.
Ke dan Allah dan yi shi yana in iya ki kaza ki yayi ta shuri biki sai biki babban gora sai magogin ƙarfe turin iya sai mo duk kokonto ba sa a ruwa ba ne ko an zuba sai dai ya tsiyaye. Wutsiyar raƙumi can nesa da ƙasa na gaba yayi gaba na baya sai alkhairi, billahi lazi.
Ni ma fa jaruma ce fa, ba fa ke kaɗai ce jaruma ba.
Ke dan tsaya dan tsaya dan Allah yi min shiru in gidan.
Oho, ni ma fa jaruma ce ba celebrity ce ni ma.
Ni gidan iyaye na inda kika je inda aka haife ni ɗaki huɗu ne, kai ko baki ɗan duk barikin da kai da hakan da kai da karuwar da kai har yanzu gidan ku ɗaki ɗaya ne, uwarka tana nan a ciki ta tsine miki a kaina ya fi so adadi saboda da haramcin da kika aikata min yar bodin ki ji da wannan ma ya ta kashi tana nan tana yoyon tsutsa.
Na ruwa wai yana zagin na gada. A na ruwa to in ƙara sani. A haka nake da ka in ba da ruwa.
An yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka. Suna ya ki dawowa da stardom da kuɗi ya ki zuwa.
Ke mai sharri.
Har haka ai.
Duwawun nashi fa ni ya bani ya burge ni.
A Allah ne ya bani. A kar a cinye ni, kar a Ya da za ka ci ubanki.
Shiga
Sai ya wata ƴar ta cinye ta.
Life kororo, madam kororo.
Wallahi, wallahi, wallahi ke dai yar bodin kin yi asara, hasada ce za ta kashe ki. In biki wasa ba a gidan karuwa za ki mutu kina wanke wanke.
Wallahi ba komai, lokaci ne wata ran ba zan yi ba.
Wallahi bari in faɗa miki jawabi, gwara in yi mutuwar tafa akan in yi mutuwar yarinyar yaron karuwa, gwara in mutuwa a tafa wallahi da in mutu a yarinyar karuwa mai s shek ya tsinan An yi haka, an yi haka, an yi haka, amma ina.
Na ji bayan karuwai da nake bi. Bayan karuwai da nake bi, amma ai ina sai da maganin nuwan mata.
An kika biyo ni na miki dokan.
Ina sai da maganin nuwan mata, ki zo in baki maganin mata. Kala kala ina da su, gasa a jakata. Tsimi ne, a tsimi ne.
Bari dai in tsaya a haka ki tabbatar da me nake faɗi.
A'a.
Karamar karuwa.
To ai ni ban yarda da ke ba, ki zo in baki magani yadda zaki da zaki ba da ruwa.
Wai, ana ba kura tana an kura tana maganin zawo ta yi wa kanta ma.
Baki magani.
Duk a da ka koma.
A'a, magani na yana aiki.
Da na buɗe an mata ki tsutsa. Kai ki ya kaza ma za ta kashe ni da
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Queen Maimun ta shiga rikicin bankaɗo bidiyon da aka yi na Best Choice na Sadiya Haruna, inda a halin yanzu ta shiga rikicin nasu, inda ta bi goyon bayan G-Fresh. Ta ce a halin yanzu fa G-Fresh Allah ya bi kadunsa ne saboda addu'ar da Sadiya Haruna ta je ta yi masa a ɗakin Ka'aba ya dawo kanta, saboda gashi yanzu an bankaɗo bidiyon tsiraicin mijinta a bainan nasu kowa ya gani da sauran abubuwan dai da suka faru. To kana kuma kun ji cewa Murja ta fara mai da zazzafan martani wa Hassan Makeup a halin yanzu, inda Murja Ibrahim Kunya ta yi wa Hassan Makeup wankin babban bargo da sauran wasu fayafayen bidiyoyi da ta wallafa a shafin TikTok.
Inda aka dinga yin dariya ana yi wa Hassan Makeup tsokana. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.